Na uku an ka kashe.
Kaɗan daga cikin waɗanda aka iya jin labarin abin da ya same su kenan a arewacin Najeriya. Akwai dubban ɗaruruwan da ba a ma san da zamansu ba, kuma wannan shine halin rayuwa a garuruwan arewacin Najeriya. Rashin tsaro ya sa ga babban gari irin wannan amma ba kowa. A wasu ƙauyukan zaka ga ba wuta, ba ruwa, ba hanyoyi, amma duk da haka ba su yi zanga-zanga ba, sai dai tsaro ɗaya da ya kamata a ba su ya gagari kundila. A kowace safiya munanan labarin an kashe, an sace, ko kuma dukiya ta wulaƙanta ko ta halaka muke tashi da shi. A lokacin da 'yan arewa ke jajanta wa ƙasar Falastin da zaluncin da ake musu, kada mu manta cewa halin da arewacin Najeriya ke ciki muninsa ya ninninka abin da ke faruwa a ƙasar Falastin. Ko ba komai a can mafi yawan shugabanninsu adalai ne, sannan talakawansu sun fi wasu 'yan birni ma a arewacin Najeriya jin daɗi. Yanzu dai abu ya kai da gaske a kowace jiha ka shiga ana iya ganin talauci ido da ido tana yawo. Arewa yankin Najeriya ce da ke da ɗimbin dukiya amma tana kantar talauci. Arewa ce ke da mafi yawan shugabanni a Najeriya amma babu jagoranci. Ga tarin malamai na addini amma ana fama da yunwar ilimi. Kowace kabila a arewacin Najeriya na kukan an zalunce ta. Kowane yanki na ganin an danne su, amma zaman gudun hijira zaka ga ya haɗa kabilu wuri guda suna zama babu faɗa. Wasu daga cikin manyan kuma na cikin binni ana kashe mu raba. Ba wai a ƙauyuka ba, hatta a cikin birane idanun mutum zai iya nuna masa irin waɗannan sana'o'in ne talakawa ke yi. Jarin kowanne ka ɗauka daga cikin waɗannan bai wuce kuɗin cefane ba. Tsaron da za a ba su a walwala kaɗai ya gagara. Akwai mutane na gari a jami'an tsaro, akwai a siyasa. A kowace fanni akwai positive da negative. Sai dai yanzu muna ganin kamar negative na ƙoƙarin rinjayen positive a manyan ƙasar mu Najeriya. Ko da ba mu muka zaɓe ku ba, amma yanzu amanar mu tana hannunku. Ba don ƙuri'un arewacin Najeriya ba, da yanzu babu wani ɗan gwamnatin tarayya da ke madafun iko. Tsaro, ilimi da noma kacal arewa ke buƙata, kuma a ganin mu duka ukun suna hannun 'yan arewa ne a yanzu. Don haka mun ga na soja, mun ga na 'yan sanda, yanzu kuma tana hannun farar hula. Lokaci ne da ya kamata mu gani a ƙasa, ko kuma ku bari a kashe mu mu haɗe a gaban wanda ya yi ku ya yi mu baki ɗaya.